To yanzu dai a iya cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya dawo gida Najeriya bayan shafe kusan wata guda a birnin London na ƙasar Birtaniya. Ana ta maganganu akan batan daban da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi na tsawon lokaci da ba a jin motsin shi, ba a ganin giftawar shi al'amuran da suka shafi siyasar Najeriya da ma wasu batutuwa da suka shafi harkokin gudanarwar shugabancin jam'iyyar APC, duk da dai ya yi resigning daga wannan mukami na shugabancin jam'iyyar APC. To amma wasu suna ta maganganu akwai buƙatar a riƙa ganin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wasu manyan taruka na jam'iyya ko kuma shugabanni, musamman tarukan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ministoci a wasu lokutan, musamman idan an samu damar gabatar da wasu ayyuka na raya ƙasa. An ta maganganu a kan shirin da aka ji na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ko da yake a wancan lokaci babu wata cikakkiyar sanarwa ta cewar ga dalilin da ya sa ya tafi birnin London na ƙasar Birtaniya. Amma a ranar Larabar nan aka samu labarin dawowar Dr. Abdullahi Umar Ganduje gida Najeriya bayan shafi wata guda yana birnin London na Birtaniya. Kuma tsohon shugaban ma'aikata na ofishin shugaban jam'iyyar APC, Malam Muhammad Garba, shine ya sanar da dawowar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma ya ce ya je London ne domin neman lafiya. Tafiyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta jawo cece kuce musamman a kafofin sada zumunta. Ana ta batun a daidai lokacin da manyan abubuwa suke faruwa a ƙasa ba a jin motsin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A lokacin ne kafin tafiyar shi a tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasu, wanda kuma bayan haka, duk da dai Dr. Abdullahi Umar Gandujen baya nan, kuma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara jihar Kano domin yin ta'aziyya ga iyalan marigayi fitaccen ɗan kasuwan nan Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, kuma shi ma ba a ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje a lokacin waccan ziyara ba. Wannan yasa mutane suke ta maganganu kamar akwai rashin alaƙa mai kyau tsakanin shugaban ƙasa da kuma shi tsohon shugaban jam'iyya, ko da yake wasu suna ganin ba haka bane, illa dai akwai wasu dalilai da suka sa ba a ga shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Duk da yake ma dai sanarwa ta tabbatar da cewa baya nan, amma wasu suna ganin sanarwar bata yi cikakken bayani akan abin da ya sa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fita zuwa birnin London a wancan lokaci ba. Amma a dawowar da ya yi, sanarwar da shi tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano lokacin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Muhammad Garba, ya yi bayanin cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya je London ne domin neman lafiya. Kamar yadda muka faɗa, wannan ya sa 'yan siyasa suka yi ta maganganu ko kuma masu bibiyar al'amuran siyasa. Wasu suna ganin tun daga lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ajiye mukamin shi daga shugabancin jam'iyyar APC, to tun daga nan aka daina jin babin shi abin da ya shafi siyasa. Wasu suna ganin kafin ma ya tafi London domin neman magani, a dama akwai wannan batu na shiru da aka ji ya yi a ɓangaren harkokin siyasa tun daga lokacin da ya ajiye shugabancin jam'iyyar APC na Najeriya, wanda dama ana ganin a lokacin akwai batutuwa da suka dabaibaye jam'iyyar na cikin gida, rikice-rikice da sauran abubuwa kunji-kunji da waɗanda ba za a rasa ba. Har wasu suna zargin akwai rashin kyakkyawar alaƙa tsakanin mataimakin shugaban ƙasa da kuma shi tsohon shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda wasu suna ganin kamar ma akwai wata a ƙasa na resigning din shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC. Ko da ke babu wata cikakkiyar magana ko kuma gamsasshiya daga fadar shugaban ƙasa akan ko kuma daga jam'iyyar APC din akan zargin da mutane suke yi na cewar rashin kyakkyawar alaƙa ne yasa shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ajiye mukamin shi. A lokacin dai dama an yi magana cewar a lokacin da ya ajiye mukamin shi, idan ba a manta ba, dama an ce ya ajiye ne domin abin da ya shafi harkokin lafiyar shi, ma'ana dai zai mai da hankali kamar da abin da ya shafi lafiyar shi, wanda hakan ya sa ya ajiye wancan mukami. To amma idan ana bibiye da kafafen yada labarai, bayan ya ajiye wancan mukami ya kuma koma ya ci gaba da shugabancin hukumar nan da aka bashi shugaban hukumar gudanarwarta, wato hukumar kula da filayen jiragen sama ta Najeriya, wanda bayan ya yi wancan resigning ne ya kuma koma wancan hukuma ya ci gaba da gudanar da ayyukan wannan hukuma. Bayan ya koma hukumar ne kuma ya tafi birnin London na Birtaniya domin neman magani. Hakan ya sa, kamar da muka faɗa, ya jawo cece kuce da muhawara mai zafi akan makomar siyasar Dr. Abdullahi Umar Ganduje a lokacin da yake shugabancin jam'iyyar APC da kuma yanzu bayan ya yi resigning Daga shugabancin jam'iyyar APC, wanda wasu suna ganin a lokacin da yake shugaban jam'iyya ya baza capacity da ya kamata a ce ya baza, amma bayan ya yi resigning daga mukamin shi sai aka daina jin shi, aka ji shiru, har wasu suna ganin kamar ya yi ritaya ma daga al'amuran da suka shafi siyasa. Ko da yake dawowar shi a yanzu ta nuna cewar ya dawo da kwarin shi, domin har ya fara shiga taruka manya domin tabbatarwa da jama'a cewa har yanzu yana nan a cikin jam'iyyar APC, kuma yana nan da capacity da ya baza a lokacin da yake shugaban jam'iyyar APC. Domin an hangi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jihar Kogi, inda ya je yin ta'aziyya ga gwamnan jihar, da kuma wasu wurare da tuni ya fara zagayawa a sassan Najeriya domin dai nuna wa al'umma cewar ya dawo daga birnin London, musamman yadda aka riƙa surutu ina Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shiga. An ce yana London, wasu suna ganin kamar ma ana faɗa ne baya London ɗin. To gashi da yanzu ya dawo Najeriya, kuma da alama ya dawo da ƙarfin shi, kuma zai ci gaba da nuna capacity a matsayin shi na babban jigo a jam'iyyar. Zai ci gaba da nuna capacity shi a matsayin shi na babban jigo a jam'iyyar APC, jam'iyyar da take mulkin Najeriya. Ko da yake daidai lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke baza capacity a jam'iyyar APC, ana ganin tsohon gwamnan Kano, tsohon sanatan Kano, ana ganin tsohon gwamnan Kano, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP, wanda kuma ya yi wa jam'iyyar takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023, ana ganin yana can wajen shugaba Tinubu yana baza capacity. Abin ma ana ganin yana wajen shugaba Tinubu yana baza capacity, domin kuwa ya je sun gana da shugaban ƙasa daidai lokacin da ake ganin shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje baya Najeriya, ya tafi birnin London. Aka yi ta surutu dai, ana ta maganganu akan mai yiwuwa ma shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu damar maye gurbi na kujerar mataimakin shugaban ƙasa a kakar zaɓe ta a lokacin zaɓe na 2027. Lokaci dai shine zai tabbatar da duk hasashe-hasashen da ake akan al'amuran da suka shafi makomar siyasa, musamman ga shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma shi sanatan Kano kuma tsohon gwamnan Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Batu ne da yake ɗaukar hankali. Ba mu gama tattaunawa ba, idan an ci gaba da bibiyar mu to za mu ci gaba da kawo muku sharhi akan waɗannan batutuwa da suka shafi siyasa, zamantakewa, tarihi da al'adu, harkar nishaɗi, wasanni da makamantansu. Muna fatan dai idan wannan ne haɗuwar farko da wannan tasha tamu ta Current Analysis, to za a yi mana subscribe, kuma za ku ci gaba da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin ku riƙa samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.